Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan fili namu na al-azkarul qur'aniyya. Idan za ku iya tunawa, mun yi magana akan falalar suratul Fatiha, kuma suratul Fatiha zikiri ce da ake neman waraka da ita. Ana samun waraka da suratul Fatiha, sannan kuma Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sanin alkhairai da albarkatu da ke tattare a cikin wannan sura, suratul Fatiha. Akwai ilimi, akwai zikiri, akwai karatu, akwai ruƙiya, akwai addu'a. Kafiya shafiya, annabi ya ambace ta kafiya, ta isa, shafiya, mai warkarwa ce ita wannan sura guda ɗaya. Ita ce ummul Qur'an, ita ce surar da ko sallah aka yi idan ba a karanta da ita ba, sallan nan ba ta yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa saboda falalar suratul Fatiha ce, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Allah ya faɗa cikin suratul hadith al-qudsi, na raba sallah tsakanina da bawana kashi biyu, wali abdi ma sa'ala, kuma bawana duk abin da ya roƙe ni na bashi. Ai kai addu'a a cikin suratul Fatiha, ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Albishirin shine duk abin da ka ɗaga hannu ka roƙa a cikin suratul Fatiha da kake karantawa a cikin sallarka, Allah ya karɓa. Suratul Fatiha da yawa daga cikin malamai sun yi bayani cewa tana warkar da ciwuka masu yawan gaske, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Da yawa malamai sun jarraba, da yawa ɗaliban ilimi sun jarraba, da yawa masoya Allah sun jarraba. Idan kana neman waraka da kyakkyawan niyya, ɗauki kofinka na shayi, ɗauki kofinka na ruwa, karanta suratul Fatiha a ciki, ka sha maganin ciwon kai, ka sha maganin ciwon ciki, ka sha maganin ciwon jiki, ki sha maganin naƙuda. Ko mace ce take naƙuda ta gagara haihuwa, ana ta fama, a yi mata addu'a, ku ɗauko ku ta karanta mata suratul Fatiha bila adadin. Ita yadda ake karanta ta, ana karantawa ne a cikin ruwa, numfashin mutum yana motsawa. Yanzu kamar yadda nake wannan maganar, numfashina yana motsa wannan ruwan da ke cikin wannan kofin ko wannan shayin da ke ciki. Kenan wanda yake so ya karanta wata addu'a ta Alƙur'ani ko ta hadisi a cikin ruwa, abin da ya tabbata a sunna, nafas, numfashinsa shine zai motsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Zaka ga ainihin wato ruwan yana motsi. To wannan iya magani kenan, iya karanta wato albarka kenan. Ita suratul Fatiha ana iya karanta ta ko sau uku ko a karanta ta ko sau bakwai, kamar yadda malamai suka yi bayani cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ainihin wato karanta na addu'o'i. Wani lokacin yakan ce a karanta sau uku ko ya ce a karanta wato sau bakwai. Tana da muhimmanci ƙwarai, shi yasa aka ce dai ta ummul Qur'an. Duk Qur'ani gaba ɗaya suratul Fatiha ita ce uwa. To duk wanda ya riƙe ta ya riƙe albarka. Ku duba fa musulmi, ba wata raka'a da mutum zai yi sallah ko ta farilla ko ta nafila bai Fatiha ba. An maka uzuri a sallar nafila, zaka iya ƙin karanta kowace sura, amma baka isa ka ƙi karanta suratul Fatiha ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. A wata riwaya, salatun la yuqra'u fiha bi ummil kitab fa hiya khidajun khidajun khidaj. Duk sallar da aka yi ta ba a karanta suratul Fatiha ba, ta zama tsumma, ta zama tsumma, ta zama tsumma. Yana cikin ainihin wato albarkar suratul Fatiha, wato ana so a rinka yawaita karanta ta a koyaushe. Shi yasa Allah ya kaddara mana asubahi mu yi ta sau biyu, azahar mu yi ta sau huɗu shida, la'asar mu yi ta sau huɗu 10, magariba mu yi ta sau uku 13, isha'i mu yi ta sau huɗu 17. Yanzu inda ba dan suratul Fatiha tana da falala ba, a ce musulmi kullum a iya suratul Fatiha farilla kaɗai sai ya karanta sau 17. Yanzu har yanzu baka waraka ba, har yanzu baka san falalar suratul Fatiha ba, baka san ana addu'a da suratul Fatiha ba. Ana shan suratul Fatiha tare da ruwan Zamzam. Duk wanda yake neman waraka ya haɗa wato wannan ɗakin kenan ake cewa, ka sha Fatiha, ka sha Zamzam, da ikon Allah duk abin da yake damunka, duk wani ciwo da yake damunka, da taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inda za ka rinka karanta suratul Fatiha a cikin ruwan Zamzam, to za ka samu waraka. Don haka ku yi addu'a da Alƙur'ani, ku.
Ku karanta Alqur'ani kuma ku so Alqur'ani, musamman suratul Fatiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.